Yanzu yanzu ta tabbata Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi ya zama sabon sarkin Kano na 16. Sarkin Kano Halifa Muhammadu Sanusi ya karɓi takardar shaidar zama sarkin Kano na 16 gwamnatin jihar Kano. Lalle babu shakka wannan al'amari ne babba wanda ya kamata a ce an yi murna da farin ciki, duba da duk abin da Allah ya kawo ma to ya fi ka sanin amfaninsa. Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya naɗa shi, kuma haka zalika ya bashi takardar a yau bayan naɗa shi da ya yi a jiya. Lalle babu shakka wannan al'amari babban al'amari ne. Shin masoyansa wanne fata za ku yi masa? A dangane da yanayin yadda waɗansu mutanen suke ta surutu a kan cewa Sunusi Lamido Sunusi ba zai zama sarkin Kano ba, yanayin yadda wai koti ta dakatar. Yanzu haka dai mun hango yanayin yadda aka yi taron rantsar da Sunusi Lamido Sunusin, wanda Abba Kabir Yusuf ne ya samu nasarar bashi takarda a yau, wanda kuma dama tun jiya aka riga aka naɗa Sunusi Lamido Sunusin a matsayin sarkin Kano, wanda kuma yake shi kaɗai yanzu ba tare da waɗansu masarautu a wanda ƙarƙashinsa ba. Hakika wannan abu ya bada mamaki, duba da irin zattattuka da ake na cewa za a ban masarauta, sai dai kuma lokaci ɗaya a cikin sati ɗaya an yi an gama, ko kuma mu ce a cikin kwana 3 an yi an gama maganar rushe masarautu. Yanzu haka babu wasu masarautu. Lallai babu shakka wannan al'amari ya zama sabo a cikin jihar Kano, ta yadda ba tare da wani neman shawara ko kuma sanin cewa za a yi abu ba, kuma an zo an yi yanayin yadda ake alƙawarruka akan wasu abubuwan wanda kuma suka ga har shugaba ya sauka daga mulki bai yi ba. Sai dai wannan ba tare da ɓata lokaci ba tare da wani dogon nazari ba, kawai an zartar da hukunci yanayin yadda Sunusi Lamido Sunusi ya dawo jihar Kano. Haka zalika ya zama sabon sarkin Kano. Lallai wannan al'amari ya yi matuƙar faranta waɗansu mutanen, sai daga ɓangaren waɗansu mutanen suna baƙin ciki haɗe da nuna fushinsu a dangane da sabon sarkin Sunusi Lamido Sunusi, duba da yanayin yadda suka kasance masoya ne na haƙiƙa. Sai dai kuma a ɓangare ɗaya suna ganin cewa Sunusi Lamido Sunusin samsam bai dace ba. Lallai babu shakka wannan al'amari babban al'amari ne. Daidai kuma mun ji wani labari kicin kicin yanayin yadda aka ce dama tuni a sarkin Kano wanda yake na tsakiyar ƙwaryar Kanan, wato dai Aminu Ado Bayero, ya riga da dama ya bar Kanan tun asali, kuma Abba Kabir Yusuf ya bada umarnin cewa waɗannan sarakuna da aka gina waɗanda suke bayan Aminu Ado Bayero, to su ma lallai babu shakka su kama gabansu su bar wannan jiha ta Kano, duba da ba a sarki sarakai da yawa a cikin gari ɗaya, ma'ana dai ba a sarki biyu in ji Hausawa. To akan haka Sunusi Lamido Sunusi shi kaɗai ne sarkin Kano, kuma shi kaɗai ne wanda aka tabbatar da cewa ya cancanta, haka zalika ya kamata, shi yasa har ma shi kansa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bashi wannan matsayi. Lalle babu shakka muna farin ciki da murna, sai dai waɗansu kuma suna ganin cewa ai sarauta yanzu haka ta zama siyasa a wannan jiha ta Kano, yayin da sauran waɗansu jihohin duk wanda ya hau mulki babu ruwansa da gidan sarauta ko wani abu. Za a iya koya wa waɗansu jihohin duk wanda ya zo da sarkinsa zai zo a jiharsa, wannan zai bashi ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa ya samu nasarar lashe zaɓensa, saboda ita ma sarauta tana ba da gudunmawa. Akan hakan ake ganin cewa hakikanin gaskiya akwai ƙalubale babba a yanzu haka a tafiyar siyasar da ake a Najeriya. Dama jihar Kano ta saba koya wa sauran jihohi wani abun, to a yanzu haka ma ta koya musu wannan al'amari. Waɗansu a haka ne zuciyarsu ba ta yi daɗi ba, waɗansu kuma haka ransu ya yi daɗi. Dama sun ce tun kafin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya hau mulki, tun wani lokacin da yake kamfe, akwai ƙudurinsa na yunƙurinsa na cire waɗancan sarakunai da aka naɗa, wanda kuma yanzu haka ya riga da ya cika wannan alkawari. Waɗansu mutanen kuma suna ganin cewa wannan maganar banza ce. To dama kuma duk inda aka samu mai so sai an samu mara so. Masu mu na yau da kullum, ku kuma ba mu san menene a cikin zuciyarku ba. Shin kun yi farin ciki da wannan al'amari na naɗa sabon sarkin Kano na 16 a cikin jihar Kano, ko kuma dai ba ku yi ba? Sai kun bayyana mana za mu san abin da yake zuciyarku. Ku yi mana comment section, wannan ne zai ba mu damar gane menene a cikin zuciyarku. Ku rubuta mana a comment section. Muna godiya.